بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyan mu a wannan shiri namu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alqur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama irin ta musulunci, wahi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana tare da mu, yau za mu yi darasi na 75 kenan in Allah ya yarda. Kuma mun fara magana akan ahkamul mudud. Nan yau shine darasinmu na bakwai kenan a cikin ahkam al-mudud, wanda mun sani madda yana daga cikin abun da suke da matuƙar wuya da sa sarƙaƙiya a layin karatun Alƙur'ani. Isa Abdullahi ibn Mas'ud da ya haikaito karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana ya muddu maddan, wato duk wajen madda manzon Allah na masa madda. Ranan ko kuma darasinmu da ya gabata mun yi magana akan mudud, inda wasu malamai sun ce maddodi tara ne saboda sun shigar da wasu cikin wasu, wasu sun kai 14 ko 15. Faɗi yawan maddojin duka, amma a wannan lokacin ba mu faɗi maddul iwad ba, wanda ita ce cikiton na 15 ɗin a wajen wasu malamai. To in Allah ya yarda za mu yi magana akan wannan madda, ita ce almaddu tabi'i. Almaddu at-tabi'i. In an ce almaddu tabi'i, ita ce aka ce hiya almaddu allati la taqumu za ta harfin maddi illa bihi ko illa biha, in muka ɗauka a siyakin da muka ɗauko. In an ce almaddu ɗabi'i, maddu lati la taqumu zatu harfil maddi illa, maddu ɗabi'iyya ita ce maddan da asalin zatin harafin madda ba zai fara aiki ba sai da ita. Hadi hiya almaddu at-tabi'iyya. Sannan wala tatawaqqafu ala sababin muayyanin. Ita maddu tabi'iyya ba ta da wani sababi sananne da take jinginuwa da shi. Wa'annan sanadi wato na min hamzin aw sukunin. Almaddu tabi'i shine huwa almaddu alladhi la taqumu dhatu harfi almadd illa bihi wala tatawaqqafu ala sababin muayyin, yani min hamzin aw sukun. Ba ta da wani sababi na alhamza ko sukuni. Me yasa? Saboda a baya mun yi magana, ita daman madda tana da sababi guda biyu, akwai sukuni, akwai kuma hamz. Sannan mun yi magana mai alhamza tana da rassa guda huɗu, mai sukuni tana da rassa guda biyu. To amma ita ba ta da wa'annan gaba ɗaya, ba ta da wani sababi na hamza au sukun, wato ita ake gaya wa me ake cewa almaddu at-tabi'i. Na'am. Me yasa ake cewa maddu tabi'i almaddu tabi'i? Ma'ana limadha summiyat kadhalika? Limadha summiyat kazalika? Wata ma'ana me yasa aka ce wa maddu tabi'i maddu tabi'i?
Sai malamai suka ce li'anna sahiba at-tabi'a as-salima la yaziduhu an haddihi wala yanqusuhu. Wannan shi yasa aka ce mata almaddu at-tabi'i. Me yasa? Li'anna sahiba at-tabi'ati salima, domin ma'abocin ɗabi'a sakakkiya, lafiyayya, harce lafiyayye, baki lafiyayye, da la yaziduhu an haddihi wala yanqusuhu, baya ƙara shi a iyakansa, baya rage shi. Me ake nufi da baya ƙara shi a iyakansa, baya rage shi? Shine ita maddu ɗabi'iyya ba ta keɓantuwa da iya lugar Larabci. Yanzu bari mu ba da misali a Larabci, mu ba da misali a wani yaren da ba Larabci ba. Mun ce sahibu salimati, a sahibu tabi'a as-salima la yanqusuhu an haddihi wala yazidu alaihi. Mu ɗauka mu ce maza, ma za a Larabci, ma maddu tabi'i. To sahibu salimati tabi'a haka zai faɗa. Yanzu duk wanda yake da ɗabi'a kyakkyawa zai ce ma za, ma maddu ɗabi'i, za maddu ɗabi'i. Amma wanda yake ba shi da ɗabi'a salima, to zai yi ƙari. Shi da zai ce ma za. To daga kaji wannan bai da ɗabi'a salima. Ko kuma ya rage shi ya ce maza maza. In kaji mutum ya ce maza, to shi ma bayi da ɗabi'a salima. Sahibu ɗabi'ati salima la yanqusuhu an haddihi wala yazidu alaihi. Man qala ma, ma zada wa ma nakasa. Man qala za, ma zada wa ma nakasa. Sai mu ce yanzu alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Yanzu a maddu tabi'i. To duk sahibu ɗabi'a salima zai ce alhamdulillahi rabbil alamin, shikenan. Amma in mutum baya da ɗabi'a salima, abin da zai faɗa zai yi ƙari, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan an ajiye shi a gefe. Ko kuma ya rage ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Haka kata. Amma sahibu salima, a sahibu tabi'a as-salima sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. To ganin lokacin namu yayi, zamu takaita anan. A darasin mu na gaba insha Allah ta'ala zamu ci gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.